Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka tare da sauraron mu a wannan makaranta, wanda duk yake da wani zunubi da yake aikatawa tsakanin shi da Ubangijin shi, Allah kafin ya mutu Allah ka sa ya tuba ya bari. Wanda kuma yake bisa kuskure ko mantuwa, Allah ka tunasar da shi, Allah ka sa mu mutu muna musulmi masu imani. To, mun ƙara dawowa muku dangane da wannan al'amari na karatu da muke yi muku a bisa kan taskinul huruf. To, wannan taskinul huruf ana sarrafa harufa da yawa yawa, da yawa yawa yawa. A kaɗan daga ciki muke ɗan haska muku sabida neman Allah ya daɗa kawo mana dacewa da kuma rayuwa da muke cikinta mai wuya, wacce take wannan rayuwa kowa yana cikin tunani, kowa yana cikin wahala, kowa yana cikin wani yanayi wanda yake mutane sun shiga cikin wani mummunan rayuwa. Shuwagabanni, na farko muna ta gaya muku, mu akwai abin da in mun bincika muke gani kuma zai iya faruwa a ƙasan wanda hankalin kowa zai tashi. Shi yasa muke ta ba shuwagabanni shawarwari kafin mu kai ga yanayin wata wahala da muka tsinci kanmu ko wasu na wasu ƙasashe suka ɗan samu kansu a ciki, musamman kamar irin su Nijar, to da shauran wasu ƙasashe can da suke ta fama da yaƙe-yaƙe a kan lamururruka da yawa. To ba ma fata Allah ya jefa mu cikin wannan yunwan da muke ciki tafi wancan yaƙin. Sabida wani lokaci Allah Ta'ala Maɗaukakin Sarki da kansa a wata aya yana cewa wal fitnatu ashaddu min al qatl. So wannan abubuwa wanda yake yau a je can a kashe muku mutum biyar, jibi a je can a kashe muku mutum huɗu, a zo kuna sallah a wani guri a kama wasu, a je gidajen wasu a ɗaure su, a ce kidnappers, a ce wani wuri. To duka abubuwa ne wanda gaskiyan magana mutanenmu suna samun matsananciyan takura a haka. To amma inda yaƙi ne, in ba yaƙi, da yaƙi ne ake irin wanda musulunci ya zo da shi, ko kuma yaƙi na gaske wanda ake yin shi na da. To kaga duk wasu ƙasashen shi yaƙi ana yin shi lokaci ɗaya ne a gama. Shi yasa ya zama fitine-fitine irin waɗannan sun fi yaƙi tsanani. Don shi yaƙi an daɗe ana yi sati irin wancan da ake yi dai. In ma dai ku haƙura an fi ku ne, in ma dai kuma ku ƙare waɗancan su yi nasara. To saboda haka akwai yaƙunƙuna da yawa da yawa da muka gani a addinance waɗanda yake in irin shi ne za a yi. To musamman wasu masifun da suke damu mutane irin haka sun yi yawa. To amma dai yanzu dama mun gaya muku akwai haruffa na turabi don ganin wannan bala'i na yunwa. Shi kuma duk abin da aka ce ma turabi shine ɗauki nauyin komai da komai. Abinci yana kai, ruwa yana kai, ita kanta ƙasan gata, sannan akwai tsirrai, akwai itatuwa, akwai dukkanin wasu ni'imomi na Allah, jannatin tajri min tahtihal anharu suna gudana a sassanni na wannan ƙasa. To sai da haka wannan ƙasa Allah ya sanya mana ita ta zama mihada, ko a wata ƙira'a mahada, don ta zamo mana kamar shimfiɗa. Ka san in kai baƙo, in ka zo kai masa shimfiɗa sai ka ga yana jin daɗi, musamman a ce ga abinci, ga ruwa, ga cinyoyin kaji, ga na farfesun kifi, ga ɗawisu, ga sauran abubuwan da Allah ya sa aka samu mai gidan yana da halinsu. Wannan turabi fa mun gaya muku fa gaskiya ya ƙunso abubuwa da yawa. To saboda haka wannan baɗin badi'us samawati wal ardi fa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu. Sai da haka abubuwa da yawa ana farawa ba ɗin nan ta ƙunshe shi. Kaɗan daga cikin sirrikan da yake cikin wannan ba, akwai sunan Allah Baduhu, akwai sunan Allah waɗanda ake amfani da wannan baɗin aƙalla ba a kasara ba suna da yawa. Sannan masu tasarifi da ba'un, akwai ta yadda ake a fitar da sunan rauhani, akwai ta yadda ake a fitar da sunan aljani, akwai ta yadda ake a fitar da sunan shi kanshi iska ɗin da ake cewa iska, iska ɗin akwai shi, shine aljani shi ma. To bayan wannan kuma akwai wannan wawun ɗin, akwai masu suna irin su Abubakar, kaga shi baɗin Tana daga cikin haruffan Abubakar. Sannan kuma akwai irin su Basiru, akwai irin su Ibrahim, akwai irin su Wasi'u, akwai irin su Yahaya, akwai irin su Nura, akwai irin waɗannan abubuwa da yawa waɗanda dai ga su nan, illa ma sha Allahu rabbuna, illa iyakacin abin da Allah ya so. To ga sauran haruffan nan ma dai da ba mu ƙarasa ba. Kowanne akwai sunayen mutum a jiki, akwai sunayen aljani a jiki, akwai sunan ruhani a jiki, sannan kuma akwai sunayen halittu da sauran wasu abubuwa da wanda ido ke gani da wanda ido baya gani. To saboda haka wannan mun fitar da shi ne akan tsanani. Ga harufa dama an haska su, kowa ya gansu, 1362. To in ma kana da wani adadi da kake bugawa, shi wannan a yadda muke fitar da wannan sirrin, wannan adadin ake buƙata ka karanta. In kuma kana da wani naka, to za ka iya ƙarawa da shi, kai maza maza don ya zamanto cewa ba a sami tawaya ba. Mu dai buƙatar mu, Ubangiji dukkanin wanda yake cikin tsanani, to Allah ka yaye masa, Allah ka sassauta masa. Na farko, ita wannan baɗin, kamar yadda muka kwatanta muku ita, wanda sunansa ya fara da ba, turabi kenan, tana cikin turabai. To wanda sunansa ya fara da baɗin, ko ya zo ƙarshen shi turabi, ko ya zama tsakiyarsa turabi, ko ya zama farkon fara sunan turabi ne. To masu irin waɗannan suna, kai ka san buƙatar ka a gun Allah, amma ana yi ne a bisa tsanani, musamman na abinci. Wallahi malam, yanzu akwai waɗanda in suka ci abinci sau ɗaya, wallahi sai gobe ta ƙara dawowa. Kai ni akwai matar da ta ce min, billahi la ilaha illa huwa, ta kai kusan sati, wallahi sau uku ta girka abinci a gidanta. To irin waɗannan mutanen kana mulkin su, kullum ka fito siyasa kana faman bi kwararo kwararo, lungu lungu, saƙo saƙo na neman al'umma su yarda da kai ka zama shugaban ƙasa. Yau ka zama shugaban ƙasa, ga masifar da take bibiyan bayan Allah a sanadinka. Saboda duk wata musifa in ta sauka, talaka shi ma zai huta, zai sauka, tsanance tsanance da abubuwa na rayuwa za su yi masa sauƙi. Duk musamman a ce duk lokacin da kake mulki a ce abinci ya wadata, abinci ya wuce kawai. Saboda shi kanshi wannan abincin da kuke gani yana daga cikin ni'imomi na Ubangiji. Duk inda Allah ya yi alƙarya, sai ya musu abincin da za su ci da ruwan da za su sha da duk wani abu da za su yi rayuwansu, saboda Allah baya ɗaukan hakkin bayinsa ya yi su ya gana musu azaba. To don haka wannan matsala ta abinci, wanda yake da irinta, sai ka samu dukkanin abun da ka ga ya kamata ka yi, ka ɗauki waɗannan haruffa. In dai kai turabi ne, ko ƙarshen sunanka turabi ne, ko farkon sunanka turabi ne, ko tsakiyar sunanka turabi ne, ko kuma in an bige sunan jimla a jimlance zai ba da turabi. To ka yi wannan da niyya Allah ya rufa ma asiri. Amma in ka san addu'anka na nauyi, to ka yi su ila akirha kamar waɗannan yadda suke. Ka yi wannan adadin na sunayen Allahn da za ka karanta. Idan ka ɗauka ka yi shi wannan adadin, gashi nan mun fitar da shi. Sannan kuma a wannan fanni kuma, shi wannan wawun ɗin shine ake ɗauka yawa dudu, yawa dudu, ko ya baduhu, ko ya wadudu, ko ya baduhu. Duk wanda ka ɗauka ana so kai wannan adadin da niyan Ubangiji Allah ya kawo maka sauƙi na rayuwa, sauƙi na rayuwa. Kuma wannan harufa duk harufa ne waɗanda suke na buwaya. Wallahi malam, sirrikan da suke ciki ba dan ba ma da mun ɗan dawo da topic akan iya harufan wanda kowanne ga yanda ake bi wurin warware matsala. To amma karatuttuka da yawa suna jiran mu, ba za mu tafi wannan nema ba. Don haka dai ga su, duk wanda ya je ya yi za a amfana insha Allahu. Sai kun ji mu da ci gaban waɗannan karatu.